Gaba shine, wani irin illa ne rashin tattara bola ko shara da kuma rufe shi yake haifarwa? To lallai shi rashin tattara bola haka, ko a ce a rufe shi da kyau, illolin da suke haifarwa shi ma yana da dama. A ciki illolin da yake haifarwa, yana zama wuri ne shi ma da zai zama matattaran insect haka, kamar irin su, ba ma insect kawai ba, wasu abubuwan da yawa zai zama matattaran su ne. Sannan kuma wa'innan insects ɗin da suke rayuwa a wurin, zamansu a cikin sharan nan, akwai ƙwayoyin cututtukan da suke ɗauka, kuma in sun tashi za su iya zuwa su hau kan abin da za mu ci ko abin da za mu sha, ko kuma maybe abubuwan da yaranmu suke wasa da shi, kuma za su ɗauka su kai baki. To wannan kuma in sun sauka akan, suna zuba ƙwayoyin cututtuka ne. To yawan cin wannan abun ko consuming wannan abun yana sa mu kamu da wasu cututtuka kamar su cholera, typhoid da dai sauransu. To iya tambayoyin da yau muke da shi kenan, kuma su ne muka amsa. Idan masu kallon mu akwai wanda yake da tambaya, ya je wurin comment section ya rubuta mana tambaya. Insha Allahu a shiri na gaba za mu yi ƙoƙari mu amsa wannan tambayoyin. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa za mu ƙaru da abubuwan da aka faɗa mana, kuma za mu kiyaye, domin kuwa an ce rigakafi ya fi magani.